Sashin Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Donald Trump ya samu tarba ta alfarma a ziyarar farko da wani shugaba na Amurka ke kaiwa. A jamhuriyar Nijar kuma al'umma ne suka shiga cikin wani yanayi sakamakon tsananin zafin rana da ake fama da shi.
Mun jima a shekaru da yawa ba mu samu irin wannan zafi ba. Tsohi da yara suna ta mutuwa.
Wallahi tallahi ana mugun zafi a Nijar. Yanzu ma aka ce muna temperature zai kai har wajen 45 degree.
To kafin mu je ga rahotanni, ga Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya.
Donald Trump ya isa Beijing a wata ziyarar aiki ta farko da wani shugaban Amurka ke yi kaiwa a China a kusan shekaru 10. Ana tsammanin shugabannin za su tattauna kan tsamin dangantakar kasuwanci da ke tsakanin Amurka da China.
China's leader wants the US to reduce arms sales to Taiwan.
Wakilin BBC ya ce shugaban China na son Amurka ta daina sayar da makamai ga Taiwan, yayin da shi kuma Trump ke fatan China ta matsawa Iran lamba domin ganin ta buɗe mashigar Hormuz. Tun da farko an tsara Trump zai je Beijing ranar 31 ga watan Maris, sai dai yaƙin Iran ya haifar da tseko na wata 2. An jiyo harbe-harben bindiga a cikin ginin Majalisar Dattawan Philippines wadda aka rufe, inda aka ga sojojin ruwa suna shiga ginin, inda wani sanata ya ɓoye domin tsira daga miƙa shi ga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Tun da farko Sanata Ronald De La Rosa ya ce ya san za a kama shi, inda ya kira ga 'yan ƙasar da su ba shi kariya. Kotun ta ICC ta zargi Mr. Dela da laifin kisan gwamman mutane masu ta'ammali da ƙwayoyi a lokacin da yake shugaban 'yan sandan ƙasar. Masu zanga-zanga sun yi dandazo a wajen ginin inda suke kira da a kama shi tare da tsare sanatan.
It is highly shameful, disgraceful.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan yake cewa wannan babban abin kunya ne, majalisar dattawa da ya kamata ta kasance mai yaƙi da aikata laifuka amma ita take ba masu laifi mafaka. Abu ne da ba za mu lamunta ba. Hukumomi a Faransa sun killace mutane sama da 1,700 da suka tsaya a tashar jirgin ruwa ta birnin Bordeaux bayan da wani dattijo daga cikin fasinjojin ya nuna alamun cutar amai da gudawa ta norovirus. Akalla fasinjoji 50 a cikin jirgin na nuna alamun kamuwa da cutar wadda ake saurin ɗauka. Hukumomin lafiya sun ce alamomin da suka nuna ba su da alaƙa da cutar hanta virus da aka samu barkewarta a cikin wani jirgin ruwa. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban jami'in kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya buƙaci a gudanar da bincike kan rahotannin kisan gwamman fararen hula a wasu hare-hare ta sama da sojojin Najeriya da Chad suka kai lokuta daban-daban a ƙarshen makon da ya gabata. Mr. Turk ya ce ya kaɗu da zarge-zargen da ake na cewa akalla farar hula 100 ne suka rasu a hare-haren da aka kai a wata kasuwa da ke jihar Zamfara a arewa maso gabashin Najeriya, wato a arewa maso yamman Najeriya, da ke kuma waɗanda aka kai kan masunta a yankin tafkin Chadi. Hukumomin soji dai sun musanta kisan farar hula a samamen da suka kai, inda suka ce an kai hare-haren ne kan masu ikirarin jihadi kuma an kai su ne bisa tsarin dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Su ma dai hukumomin Chadi sun ce hare-haren an kai su ne akan mayaƙan Boko Haram. Ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta ce za ta kwashe 'yan ƙasar kusan 300 daga Afirka ta Kudu biyo bayan zanga-zangar ƙin jinin baƙi 'yan ƙasashen waje da aka yi Afirka ta Kudun. Hukumomi sun ce 'yan ƙasar da suka makale da dama sun nemi taimako a ofishin jakadancin ƙasar. Najeriya ma ta bayyana kwashe 'yan ƙasar ta sama da 100 da suka buƙaci a mayar da su gida. Sai dai Afirka ta Kudu ta musanta batun kai ma 'yan ƙasashen wajen hari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin ne daga China, inda shugaban Amurka Donald Trump ya isa Beijing a wata ziyarar aiki ta farko da wani shugaban Amurka ke kaiwa China a tsawon shekaru. Ana sa ran su tattauna da shugaba Xi Jinping kan yanayi na kasuwancin da ya tsanani a tsakaninsu, batun yaƙin Iran da kuma batun sayarwa Taiwan makamai da Amurka ke yi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Sa'o'i kafin isar Shugaba Trump China, jami'an.
China da na Amurka sun yi wata tattaunawar kasuwanci a Koriya ta Kudu, yayin da ɓangarorin biyu ke taka tsantsan domin kaucewa sake dawo da haraje-harajen da suka ƙaƙabawa juna a baya. A ziyarar da zai yi ta kwanaki 2, Trump zai tattauna kan abubuwa masu mahimmanci da shugaban China Xi Jinping. Kuma cikin waɗanda suka yi mishi rakiya akwai manyan 'yan kasuwa daga Amurkar, ciki har da shugaban kamfanin Nvidia Jensen Huang da shugaban Apple Tim Cook da Elon Musk, shugaban kamfanin Tesla da SpaceX, da kuma Larry Fink na kamfanin BlackRock. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce zai buƙaci Shugaba Xi, wanda shugaba ne da babu irinsa, ya buɗe ƙofofinsa ga waɗannan mutane masu basira da hazaƙa su samu damarmaki a ƙasar domin su taimaka wajen ƙara ɗaga darajar ƙasar. Trump ya ce wannan ne abu na farko da zai buƙata daga shugaban China idan sun haɗu. Jim kaɗan kafin kama hanyarsa ta zuwa China, Trump ya shaidawa manema labarai a Washington cewa shi da Xi za su yi tattaunawa mai tsawo kan Iran, sai dai ya dage cewa baya neman taimakonsa. Ana dai ganin batun yaƙin Iran ne zai zama babban abin tattaunawa tsakanin shugabannin biyu. China na fuskantar karuwar matsi daga Amurka kan ta yi amfani da tattalin arzikinta da siyasa wajen yin tasiri kan Iran. Sai dai ƙasashen biyu sun kasance ƙawaye tsawon gwamman shekaru, kuma Beijing ce babbar abokiyar kasuwancin Tehran. A wata tattaunawa tsakanin ministocin harkokin wajen China da Iran, Abbas Araghchi da Wang Yi, a farkon watan nan, Beijing ta ce a shirye take ta taimaka wajen kawo ƙarshen yaƙin.
An gaishe ki Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, shugaba Bola Tinubu ne ya yi kiran a yi garan bawul ga tsarin hada-hadar kuɗi na duniya saboda a cewarsa yana hukunta ƙasashen Afirka ne kawai. Ya ce Najeriya a wannan shekara za ta kashe dala biliyan 11 da miliyan 600, kusan rabin kuɗin shigar da take hasashen samu a wajen biyan kuɗin ruwa. Ya ce duk da garan bawul a harkar karɓar haraji da nufin bunƙasa kuɗin shiga, biyan kuɗin ruwa ga basuka na kwashewa Najeriya kuɗaɗen samar da ababen more rayuwa da kula da lafiya da kuma bunƙasa ilimi. Muktari Adamu Bawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu cikin jawabinsa a birnin Nairobi ya ce tsananin tsadar kuɗin ruwa da takaitacciyar damar samun bashi na dogon lokaci na karkatar da dukiyar da ya kamata ya amfani da ita wajen bunƙasa masana'antu da ƙwarewa da kuma samar da ababen more rayuwa. A wani lamari da ya ce rashin fa'ida ne ga tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Tinubu ya yi wannan kira ne yayin taron kolin ƙasashen Afirka da Faransa, wanda haɗin gwiwar Kenya da Faransa ke ɗaukar nauyi. Game da wannan kira na Tinubu, na tuntuɓi Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Wa'annan tsare-tsare na kuɗi na duniya ba a tsara su dama don su taimaka ma ƙasashen masu tasowa ba. Yanzu abun ne ya ƙara ƙamari. Wannan kira ɗin yana da kyau, amma ba mu ga sadda za a je a ƙaddamar da irin wannan ba, saboda idan ka ce za ka canza wannan tsari, su za su yi asara ne, so ba za su yadda a canza wannan tsarin ba sai an kai ruwa rana.
Shi wannan tsari ta yaya haka yake cutar da ƙasashen Afirka musamman wajen samun bashi?
Kamar yanzu za ka ɗauko bashi ka ce za ka gina wani kamar hanya ko za ka gina wani ɗakin karatu a wani jami'a. To cikin bashin za a ce za a kawo, za ka ɗauki mai duba aiki kamar consultant.
Na'am.
So shi wannan consultant ɗin yawanci su kamar Bankin Duniya da IMF su za su tantance wani consultant ne. Cikin wannan bashin ne za a cire kuɗin consultant. Sannan sai a ce kuma za a sayi motoci na yin aikin. Sai a je can sai a sayo su, sai a kai kuɗin can a sayo wa'annan motocin. Sannan kuma za a ce za a yi kamar workshop a san menene tsarika na ƙara wa juna sani da kuma koyar da masu aikin bashin. So su ma za ka ga za a ɗauko mutane ne daga wani wuri. So duk yawanci za ka ga kuɗin sun zirare ma kafin ma a yi aikin.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters dai ya ambato wasu alƙaluma daga ofishin kula da basika na Najeriya da ke nuna ƙasar ta kashe dala biliyan 5.15 wajen biyan kuɗin ruwa a bara. Bola Tinubu ya ce ga kowace dala ɗaya ta bar baitul malin Najeriya don biyan kuɗin ruwa, dala ce da aka rasa a sashen harkokin ƙarafan ƙasar ko masakunta ko masana'antunta na harkokin noma.
Ko kuma masana'antunta na dijital. Ya ƙara da cewa hakan na nufin ƙarancin ƙwararrun injiniyoyi da rashin wutar lantarki mai rahusa ga kamfanoni. Don haka na sake tambayar Farfesa Muntaka, shin cin bashin nan dole ne ga ƙasashen Afirka duk da zargin cutarwa da suke yi?
Eh to, ba dole ba, amma kuma shi cin bashi dan tagarya a ci bashi ba laifi ba ne ba. Amma me aka yi amfani da bashin a kai? Kamar yanzu shekaru 3 nan da ta wuce an ce an ɗauki bashi za a yi abubuwa a cikin bajet. To ba a mai aikin bajet ɗin da kuɗin ba, kuma kana biyan kuɗin bashin ruwa, kuma ba a san ma inda kuɗin suke ba.
A shekararsa ta uku kan karagar mulki da burin sake tsayawa takara, in ji Reuters, shugaba Tinubu ya kawo manyan sauye-sauye ga tattalin arzikin Najeriya kamar shirya tallafin mai da na makamashi da karya darajar naira da yin garan bawul ga tsarin karɓar haraji a yunkurin daidaita tattalin arzikin da ke fama da hawa farashi da ƙarancin kuɗaɗen waje da kuma matsaloli daga waje kamar yaƙin Ukraine da na Iran. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, babban kotun tarayya da ke Abuja a yau ta yanke wa tsohon ministan wutar lantarki na ƙasar Sale Mamman hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan yari. Hakan da ya biyo bayan samunsa da laifin almundahana ta naira biliyan 33 da miliyan 800 da ke da alaƙa da ayyukan samar da wutar lantarki na Zungeru da Mambila. Kotun ta yanke masa hukuncin bayan samunsa da laifi akan dukkanin tuhume-tuhume 12 na zamba da kuma karkatar da kuɗaɗen gwamnati da hukumar yaƙi da tattalin arzikin ƙasa ta Anna EFCC ta shigar a kansa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Da yake yanke hukuncin, mai shari'a James Omotosho ya ce an ɗaure shi shekaru 7 kan kowane daga cikin laifuka 10 daga cikin 12n da aka same shi da aikatawa, sai kuma shekaru 3 da shekaru 2 kan sauran laifukan guda biyu. Sai dai mai shari'a Omotosho ya ce zai yi zaman shekarun ne a lokaci guda, amma ba tare da zaɓin tara ba, face a kan laifi na huɗu da ya ba da zaɓin tarar naira miliyan 10. Alƙalin ya kuma bayar da umarnin cewa ɗaurin zai fara ne daga ranar da aka kamo tsohon ministan, saboda an yanke masa hukuncin ne a bayan idonsa. Kotun ta kuma umarci dukkan hukumomin tsaron ƙasar da su kamo Mamman a duk inda aka gan shi. Bugu da ƙari kuma, kotun ta baiwa gwamnati damar karɓe mallakar wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje daban-daban da aka ƙwato daga hannun mai laifin da kuma wasu kadarori guda huɗu a Abuja da aka gano mallakinsa ne. Haka ma kotun ta umarci Sale Mamman da ya dawowa da gwamnati da zunzurutun kuɗi har naira biliyan 22 a zaman raguwar kuɗaɗen da aka ware domin gudanar da aikin tashoshin samar da wutar lantarkin na Mambila da kuma Zungeru. Wannan hukuncin ya biyo bayan wata doguwar shari'ar da hukumar EFCC ta yi da tsohon ministan, wadda ta zarge shi da haɗa baki da jami'an ma'aikatarsa da kuma wasu kamfanoni masu zaman kansu wajen karkatar da akalar kusan naira biliyan 34 da aka ware domin gudanar da manyan ayyukan tashoshin lantarkin guda biyu. An dai fara gurfanar da Sale Mamman ne a gaban babbar kotun tarayyar da ke Abuja tun a ranar 11 ga watan Yulin 2024 kan tuhume-tuhume 12 da suka shafi haɗa baki don yin zamba da kuma halatta kuɗaɗen haram. Sai dai ya musanta zarge-zargen da aka yi masa. Amma mai shari'a Omotosho ya ce ya gamsu cewa hukumar EFCC ta iya gabatar da gamsassun hujjojin da suka tabbatar da laifukan da ake zargin tsohon ministan da aikatawa. Sale Mamman dai ya yi aiki ne a zaman ministan lantarki a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da wannan rahoton. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wannan labari da ma wasu ƙari. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya, Nijar da London.